Na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Yanzu ma Maryam Dauda ce tare da Baba Yakubu Makeri da sauran abokan aiki muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin na dare a yau Talata, 25 ga watan Janairu a shekarar 2022. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wani rahoto da ƙungiyar Transparency International mai yaƙi da cin hanci da rashawa da ƙungiyar CISLAC suka fidda ya nuna cewa Najeriya na samun koma baya a yaƙin da take yi da cin hanci da rashawa. Ga abin da mambar ƙungiyar CISLAC Hajiya Hadiza Sani Kangiwa ke cewa game da batun.
Ja bayan da Najeriya ta yi, wato ana samun cases na cin hanci sun ƙaru, ba wai ana nihin cewa hukumomi masu yaƙi da cin hanci ba sa aiki ba, ba su ake nihi ba. A cikin ƙasar ana karɓar cin hanci, ana rashawa, to cewa ya ƙaru.
Za ku ji ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji cewa al'ummar Kwandago Ɗan Isa da ke Maraɗi a Nijar na kokawa akan matsin talauci sanadiyar dakatar da ayyukan haƙar zinariya da hukumomin ƙasar suka yi a yankin. Muna kuma tafi da rahotonmu na musamman da kuma labaran wasanni daga Nijar. Amma yanzu dai sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Amurka ta gargaɗi Rasha a yau Talata cewa za ta fuskanci takunkuman tattalin arziki masu tsauri cikin gaggawa idan ta kai mamaya fiye da irin yadda Moscow ɗin ta kai a yankin Crimea na Ukraine a shekarar 2014. Mun shirya mu aiwatar da takunkumai masu matuƙar muni da ba a aiwatar da su ba a shekarar 2014. Wani jami'in tsaron ƙasa yana faɗa wa manema labarai a Washington. Hakan na nufi ba za mu bi abubuwa a hankali kamar yadda aka yi a baya ba. Ya ce a wannan lokacin za mu faro ne ta sama da tsauraran matakai kuma mu saura a wurin. Jami'in da ya nemi a saka sunansa ya ce Amurka tana shirin kakaba sabon takunkumai akan tsarin aika kayayyaki na Rasha wanda zai yi mummunan illa ga tattalin arzikin ƙasar ta Rasha. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi Allah wadai da kisan da aka yi wa wata 'yar jarida a ranar Lahadi a ƙasar Mexico, mutum na uku cikin shekara guda kacal. An gano Lourdes Maldonado Lopez da aka harbe aka kashe a cikin mota a wajen gidanta a garin Tijuana da ke arewacin ƙasar. Kisan nata na zuwa ne kwanaki bayan da ta yi nasara a kotu akan Jaime Bonilla, mai kafar yada labarai da aka zaɓa a matsayin wakili na jam'iyyar shugaban ƙasar Andres Manuel Lopez Obrador. Maldonado ta zargi Bonilla da aikata rashin adalci ga tsarin ƙwadago bayan da aka kore ta daga kamfanin na Bonilla. Ita dan kanta ta kai kara ga shugaba Lopez Obrador da ya taimaka mata a ɗaya daga cikin tarukan wuni da ya saba yi a wancan shekarar, saboda tana jin tsoron rayuwarta na kan haɗari. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bala'adama sun ce ƙasar Mexico na cikin ƙasashe mafi yawan haɗari ga rayuwar 'yan jarida. Koriya ta Arewa ta harba wasu makamai masu linzami guda biyu da sanyin safiyar yau Talata, a cewar sojojin Koriya ta Kudu. Gwajin makamai mai linzami karo na biyar da Pyongyang ɗin ta yi a sabuwar shekara. An harba makamai masu linzamin ne a wani yanki a cikin ƙasar, kana ya faɗi a gabashin gabar tekun Koriya, a cewar kamfanin dillancin labaran Koriya ta Kudu na Yonhap. Ma'aikatar sojan Koriya ta Kudu ta tabbatar da gwajin makama a cikin wani sako da ta aike wa Muryar Amurka. Tana mai cewa hukumomin na nan na gudanar da cikakken sharhi akan lamarin. Ya zuwa wannan lokaci na sabuwar shekarar, Koriya ta Arewa ta harba makamai masu linzami guda takwas a lokaci daban-daban sau biyar. Ko a makon da ya gabata, Koriya ta Arewa ta yi barazanar sake fara gwaje-gwajen makamanta masu cin dogon zango da na nukiliya. A baya-bayan nan dai Koriya ta Arewa ta nuna rashin jin daɗinta ga abin da ta kira manufar ƙiyayya na Amurka, musamman ma akan batun haɗin gwiwar soja tsakanin Amurka da Koriya ta Kudu. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ƙasar Rasha ta ƙara suna Alexei Navalny, mai sukar lamirin Kremlin da aka taɓa ɗaure shi, da wasu da dama a cikin jerin mutane da ta ayyana 'yan ta'adda masu tsaurin aƙida, a ci gaba da gwamnati take na fatattakar ƙungiyoyin raji a ƙasar.
Sanya Navalny da wasu mutane biyar abokansa ya bayyana ne a cikin wata rajista a yau ranar 25 ga watan Janairu, wadda ta ɗora su a matsayi guda da ƙungiyoyi masu tsananin aƙidar son ƙasa da kuma ƙungiyoyin ta'addanci na ƙasar waje kamar Taliban da IS. Wannan mataki shine na baya-baya a ƙoƙarin murƙushe ƙungiyar siyasar Navalny da doka ta haramta da kuma ƙungiyoyin raji da dama. Bayan sama da shekara guda da ya wuce tun lokacin da Navalny ya dawo daga ƙasar Jamus, an tsare dubban masu zanga-zangan goyon bayan mai sukan lamirin Kremlin, inda aka ɗaure wasu da dama. A ƙarshe, mutane da dama sun mutu a ƙasar Kamaru bayan da masu sha'awar ƙwallon kafa suka fada cikin turmutsutsu a ƙofar sabon filin wasa domin kallon wasan Kamaru mai masaukin baki a gasar cin kofin nahiyar Afirka. Ma'aikatar yada labaran ƙasar ta CRTV ta ce mutane takwas cunkoson ya kashe a lokacin da dubun dubatan mutane suka yi yunkurin shiga filin wasan na Yawunde Olembe da ke birnin Yawunde a jiya Litinin domin kallon fafatawar tsakanin Kamaru da Comoros a zagayen gasar da ya ƙunshi ƙungiyoyi 16. Hukumar ƙwallon kafar Afirka ta CAF, wadda ta shirya gasar cin kofin, ta fitar da wata sanarwa tana mai cewa tana nan tana gudanar da bincike akan lamarin domin samun cikakken bayani akan wannan haɗari. Kana tana tuntuɓar hukumomin Kamaru akai-akai. Jama'ai sun yi ƙoƙarin takaita mutane da za su je kallon wasa a filin mai ɗaukar 'yan kallo 60,000 zuwa kashi 80 cikin 100 saboda nuna damuwa akan COVID-19.
Madalla a gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labaran duniyar daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma sai ɓangaren rahotanninmu. Wani rahoto da ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Transparency International tare da ƙungiyar CISLAC suka fitar ya nuna cewa Najeriya na samun koma baya a yaƙi da cin hanci da rashawa, inda suka ce matsayin Najeriya a mizanin ƙasashen da cin hanci da rashawa suka yi wa katutu ya ƙara faɗuwa ƙasa da maki 5. Wato ƙasar na a matsayi na 154 daga cikin jerin ƙasashe 180. Daga Abuja ga rahoton da wakiliyar Muryar Amurka Shamsiya Hamza Ibrahim ta haɗa mana.
Ƙungiyar CISLAC da ke kula da reshen ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Transparency International a Najeriya ita ta ƙaddamar da wannan rahoto, inda ta bayyana cewa Najeriya na ɗauke da maki 24 cikin 100 a binciken da aka gudanar, wanda ya nuni da cewa an samu rauni a yaƙin cin hanci da rashawa a ƙasar a shekarar 2021 idan aka kwatanta da shekarar 2020. Auwal Musa Rafsanjani shi ke zama shugaban ƙungiyar a Najeriya.
A wannan rahoto da muka kaddamar ya nuna mana kan cewa akwai matsalolin cin hanci da rashawa da suke da karuwa a Najeriya. Yanzu haka, kamar yadda aka kwatanta ƙasashe da aka auna cin hanci da rashawa da ke faruwa a musamman a ma'aikatan gwamnati, a cikin ƙasashe 180 Najeriya ta zo na 154. Sa'an nan a cikin mizanin da aka daɗa aunawa, mun ga kamar Najeriya ta daɗa ci baya. A cikin 100 Najeriya an same ta ta hau kan maki na 24. In aka duba sakamakon shekarar da ta wuce na wannan rahoto, ya nuna mana kan cewa Najeriya ta ci baya har waje 5 a cikin dakika na yadda aka auna cin hanci da rashawa. Wannan abun baƙin ciki ne, abin takaici ne.
To ko menene illar da hasashen rahoton da ƙungiyar Transparency International ta fitar ke nuni da? Hajiya Hadiza Sani Kangiwa na ɗaya daga cikin manyan mambobin ƙungiyar ta CISLAC.
Ja bayan da Najeriya ta yi, wato ana samun cases na cin hanci sun ƙaru, ba wai ana nihin cewa hukumomi masu yaƙi da cin hanci ba sa aiki ba, ba su ake nihi ba. A cikin ƙasar ana karɓar cin hanci, ana rashawa, to cewa ya karu saboda akwai wasu alamomi da ake dubawa da kuma rahotanni na ƙungiyoyi su ma waɗanda suke irin wannan, waɗanda muka lista tun farkon wannan rahoto, kamar irin su World Bank. Akwai kuma wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu na duniya waɗanda dama kowace shekara suna wannan survey. To daga nan aka tattaro aka ga cewa Najeriya ta ci baya. Wannan babban illa ce idan zai iya shahuwan masu kawo jari, investors, cikin ƙasa. Na biyu kuma akwai kunci ga su ma al'ummar ƙasa, saboda idan ba a ɗauki wani wasu matakai ba, abin zai shafi al'umma sosai. A wurin wannan rahoto ba abin da za a yi watsi da shi ba, abin da ya kamata a ɗauki matakai, don ko an ce a'a ba a yi ba, kai da ni da Malam Musa da Malam Bello suna cikin al'umma kuma suna fuskantar matsaloli.
To sai dai ga ƙwararren A fannin ci gaban ƙasa kuma jigo a jam'iyyar APC, Dr. Ibrahim Dauda Bello, ya bayyana cewa akwai abubuwa da dama da suka kamata a yi la'akari da su a ayyukan da wannan gwamnati ke yi.
Akwai abubuwa da yawa da ya kamata mutane su fahimta. Gwamnatin nan da ta shigo ta taka rawar gani wurin yaƙi da rashawa da cin hanci da almundahana da dukiyoyin jama'a. Wanda a yau akwai mutane wanda gwamnoni ne da wasu manya wanda an ɗau hukunci a kansu. Sannan akwai abubuwa da ya zartar wanda sun ɗaga mataki ko matsayin Najeriya a idanun duniya.
Sakamakon binciken da na zuwa ne a daidai lokacin da Najeriya ke fama da matsalolin rashin tsaro a faɗin ƙasar da rashin ayyukan yi da kuma bankaɗo wasu ayyukan jami'an gwamnati na sama da faɗi da kuɗaɗen al'umma da binciken da 'yan jarida suka gudanar da dai sauransu, duk da ikirarin da gwamnatin ƙasar ke yi na cewa tana yaƙi da ayyukan cin hanci da rashawa a ƙasar. Shamsiyya Hamza Ibrahim, muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Madalla a gaida Shamsiyya Hamza Ibrahim da wannan rahoton. Yanzu kuma za mu tsallaka jamhuriyar Nijar. Al'ummar Kwandago ɗan Isa da ke Maraɗi na kokawa da matsin talauci da suke fuskanta tun bayan da hukumomin ƙasar suka dakatar da aikin haƙar zinari sakamakon hatsarin rabtawar rami da aka samu har wasu mahaƙa suka mutu. To ko yaya rayuwar waɗanda suka ci moriyar wannan aikin a baya take yanzu? Wakilin muryar Amurka Mansur Sani ya aiko mana da wannan rahoton daga Maraɗi.
Dubunnan al'umma ne suka saba a lokacin aikin haƙar zinariya da aka yi a ƙauyen Kwandago ɗan Isa Maraɗi da ke da iyaka da Najeriya. Kama daga masu tuna, masu saye da sauran al'umma da ke saye da sayar da ababen buƙatu a wajen. Ranar 8 ga watan Nuwamban shekarar da ta gabata ne, ramin ya rufta da wasu masu aikin haƙar zinariyar da ya zamo ajalinsu. Dalilin da ya sa hukumomin gwamnati suka dakatar da aikin. Game da haka, ga tsokacin wasu daga cikin waɗanda suka mori wannan waje da ma saƙonsu ga gwamnati.
Sunana Ibrahim, daga nan Maradi muka je can, gaskiya mu ban mu ji daɗi ba. Ba muna roƙon gwamnatin mu dai saboda Allah a jibi wannan lamari a sasanta a gyara.
Kowa ya shiga harkar zinari na yana samu yana ci da iyalin shi. Amma yanzu matsalar da an ka samu kuma yanzu an rihe wannan wurin. Abun jiya kuma ya dawo. Sace-sace na wayoyi, wannan aikin da mun ka rasa a nan na harkar zinari nan ya kawo muna koma baya sosai. Muna roƙon wannan gwamnati mai daraja wadda an yi ta saboda ta ji kukan talaka, ta san irin dokokin da za ta shimfida ma wannan komin tamu a maida mata wannan aiki saboda mutane su samu abin yi.
Daga makwabciyar ƙasar Nijar nake zuwa a garin Ɗan Isa. Lokacin da ci gaba ya zo aka samu wajen samun abinci na haka zinare. Magama da Jibiyar Katsina a daho abinci a zo a saida domin ta kai a gari da shago da gidan haya ma an ka neme shi ya wahala saboda ci gaban da ya samu. Muna neman gwamnati da ta yi haƙuri ta duba abin nan ta tausaya ma al'umma da ke area nan gaba ɗaya.
Komi hukumomin garin na Ɗan Isa za su cewa game da haka? Abdu Mai Gero shine magajin garin.
Mafi yawancin wannan gine-gine da aka yi su an yi ne ba bisa ka'ida ba. Tun lokacin da aka rihe shi, mun zo masu faɗakar da mutane cewa to gashi an rihe shi kuma ga dalilan da suka sa aka rihe shi. Ministar Benin wannan mai kula da harkokin arzikin ƙasa su ke da shahararrai wanda sun shahara bisa kan wannan aikin, kuma su ma suna nan suna binciken su, in suka shirya za su yi bayani bisa kan wannan.
Wani irin amfani ko alfanu za ku iya tunawa da wannan aiki ya kawo?
Lokacin da ake aikin mun fahimci cewa ta ji wannan sarandar mai ya rage sosai sosai. Dan sace-sacen da ake cikin komin duka ma sosai mu ce ma gaba ɗaya sun zama babu. Tunda mutane da sun shaida ta kana ma yadda abinka da kuma ka zo ka tsinci abinka. A lokacin da ba a saba cewa ba abincin gonakai gona wanga. Da ka yi wani girbi ka aje shi haka nan ga nan ba wanda ya damu da shi ka irin wannan lokacin. Bisa kan kwanciyar hankali, bisa kan tattalin arzikin komin ɗin ma gaba ɗaya.
Sai da wannan aikin haƙar zinariya ya sa wasu mutanen yankin komawa sarandan man fetur tsakanin Najeriya da Nijar. Sai kuma gashi a wannan mako da ya wuce ne gwamnan jihar Maradi ya tabbatar da dokar hana wannan sana'a. Komi magabatan yankin na Ɗan Isa ke yi don samarwa mutanensu abin yi? Abdu Mai Gero, magajin garin, ya ƙara da cewa.
Yanzu akwai furojikan da ke gare mu bakin gurgudu suna nan suna da niyyar ɗaukar matasa su ba su horo aiki su kama musu kuma su ba su jari. Bayan shi ma akwai wanga furoji wanda ke gare mu na hanyar jirgi na ƙasa wanga na Kano Maradi, shi ma yana da wani burin ɗaukar matasa musamman wanda kominikin na ta Ɗan Isa da kominikin da ya yi wa'anda ya shafa inda zai bi ɗin nan domin ya ba su horo kuma a koya masa aiki wanda zai hana su wannan zaman banza.
Da zani baka Da ina baka masu iya magana ke cewa ungo ta fi su. Fatan hukumomin za su kawo agajin gaugawa ga dubunnan mutanen da ke zaune ba su aikin komi a wannan yanki da ke fuskantar matsalar tsaro. Mansur Sani, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Maradi, Jamhuriyar Nijar.
To madalla, a gaida Mansur Sani da wannan rahota. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma ga rahotonmu na musamman.
A yanzu haka dai al'ummomin da ke zaune a birnin Minna, fadar gwamnatin jihar Niger Najeriya, na fuskantar ƙarancin ruwan sha. Al'amarin da ke barazana ga lafiyar al'umma da kuma kawo cikas wajen zuwa karatu a cikin lokaci. Bayanai dai sun nuna cewa a gefe guda masu sana'ar sai da ruwa da aka fi sani da 'yan garuwa kakarsu ce ta yanke saƙa. Da dama dai daga cikin unguwannin da ke birnin na Minna, jama'a maza da mata na ta haƙilon neman ruwan da za su yi amfani da shi a gidajensu. Gwamnatin jihar Nejan dai ta ce tana ƙoƙarin shawo kan matsalar ƙarancin ruwan shan da ya addabi birnin na Minna. Alhaji Ali Doma shine mai unguwar Tayi Village da ke birnin na Minna. Ya yi ƙarin haske akan yadda suke fafutukar neman ruwan da za su yi amfani da shi a gidajensu.
Yanzu ka ga yanzu ma ka wuce, matana yana wuri da yaran da gora suna lailayin ruwa. Lailayin ruwa sa zafa ba mu da ruwa ta yi gaskiya ba mu da ruwa. Boho ana yi boho kuma inda ya yi boho na kuɗin ne ya shiga. Masu bano da suna kama ruwa akwai su da yawa.
A nawa kuke sayan ruwa?
To muna sayan ruwa 500 ba da ɗaya. Ba zai maka karya ba. Tsakanin da ana cewa. Kuma bohol an ce mai baro ko jirana ya ƙone har yau ban gama jara ku ba. Mu duka wanda jiran shi ya ƙone ba wanda ya taɓa gwamnati ya taɓa shi. Mun gode ma ya baro sun jiya baro da su ana kashe wuta da shi. Ina gan baron da ya kashe wuta nan ya kai 30 yanzu haka da muna ciki. Wahala ruwa ya shiga kana dashi kai huɗu mata suna ta fita waje. Kai huɗu suna fita waje da su lalaye ruwa. A kowane mutum ya zo ya ba mu bohon ɗaya. Bohon ɗaya ya ba mu gaskiya muna sha ruwan shi. A can kasa wajen makaranta. Na kai wajen makaranta don mu sha samu ruwa jama'a kowa ya samu. Wani ma ina diba ina ja diba man ruwa ba da biyu. To amma yanzu haka gaskiya wa ga ba mu da ruwa. Ina ta in dai tayi ne ba mu da ruwa yanzu. Ba mu da ruwa. Ta muna samu ruwa sosai don gwamnati na ba muna da famfon. Famfon na mun da shi to ba a sake mamu ruwa. Inda ya sake ruwa ya shiga gidan manya shi kenan. Kuma lamba da ya kamata ya sa har waje kwata bai sa. Kuma ana bi mu kowane wata a karɓa kuɗin ruwa. Kuma shi ne na sa a karɓa ruwa.
Yanzu haka kuna biyan kuɗin ruwa?
A ba mu biya. Tunda ba mu sa ruwa. Da ruwa yana shiga gidana. Ko ginin da ana yi a nan muna yi da famfo ne. Amma yanzu ya tana.
To yanzu me kuke so a muku?
Muna so a yi tamace mu. Gwamnati ya tamace mu. Da bohon ko famfo ko bohon. A fice da gwamnati muna kuka da shi. A tamace mu, gwamnati ya tamace mu saboda ana dana ko mu yi mai laifi ne to kada ya kula da wannan. Babban mutum da ka ga kashin shi yana kawo baka ce kashi sai ka ce lalawa. Amma inda ya tamace mu ka gani zaɓe ya zo fa za yi wahala nan. Zabe ya zo za yi wahala nan. Gaskiya ba za mu yi maku ba. Ni ne Manguwa Ali Doma ta yi daga.
To su ma dai waɗannan matan da suka nemi a sake sunayensu sun bayyana yadda suke fama wajen wahalar neman ruwan shan da za su yi amfani da shi a gidaje.
Wani tun da daddare za ka yi buki. Tun ƙarfe 2, ƙarfe 1 dare muna nan gurin bohol za mu kawo layi. Yanzu ga ma abin bohol din ya lalace. Dawar haka za ka gama muna samun ruwa yanzu ma kwata-kwata. In ya kai rana yana fitowa daga ƙarfe 7 zuwa 8, kafin 8 ma ruwan ya ɗauke. Muna cikin wani yanayi. Masu ma tura ruwan ga kada kuɗin ma ba za ka samu ruwan ba. In kuma ka samu ruwa 600 ne 700, sannan a ce za a hawo maka da shi. Kafin ma ka samu ruwan babu. In ma ka zo ka ce ka samu mai ruwan ka ce ya hawo maka da shi, sai wani ma ce maka 800, 1000. Saboda yanayin hawa ne. Gaskiya muna cikin wani yanayi, gaskiya ba ruwa, ba ruwa. Bawa ɗin nan ba goye mana shi muka gode ma shi muke samu. Bawa ɗin ma yanzu ya samu matsala. Ba kuɗin gyara, yanzu ana neman gurin 200,000 ne da wani abu za a mana gyara, babu kuɗin.
Wallahi muna fitowa tun ƙarfe 3, 3:30, 4 mu kawo layi.
In muka kawo layi a ta ɗiba gora bibbibi, gora bibbibi, kullum muke zuwa nan, wata rana gora huɗu ma muke samu, uku. Shi yasa kake ganin mu kullum a nan. Sannan water board kuma sai a yi sati 2, sati 3 ba mu samu ruwa. Kamar satin nan da suka kawo mana ruwa, mun yi sati 3 ba mu samu ruwa ba. Ranar sati kawai suka kawo mana. Kuma ranar satin nan ma sai da aka ta kiransu a waya, aka ta kiransu, aka ta kiransu. Sai mu yi sati 2, sati 3 kafin mu samu ruwa. To matsalan gaskiya muna da matsalan ruwa a nan anguwan sosai.
Sai me kira ku ga mahukunta?
To gwamnati dai ta taimaka. Amma gaskiya mai gidan nan shi ma dai yana ƙoƙari, ba laifi. Shi ke gyara mana famfon, kuma gidan shi ake shiga kuma a ɗibi ruwa.
Duk da yake dai ana ganin kasuwa ta buɗewa masu sana'ar sai da ruwan, amma wannan mai sana'ar sai da ruwan ya ce su ma suna shan wahala kafin su samu ruwan da za su saida ma jama'a.
Sunana Ishau, sana'a na sana'ar tallar ruwa ne muke ana neman abinci. Gaskiya a halin yanzu in ba wuta muna shan wahala wurin neman ruwan nan. Kuma iya wada muke sayarwa domin Allah kawai mu dai muna taimakawa ne. Kuma saboda shi yasa wasu su ga laifin, wasu kuma suna jin daɗi.
A yanzu dai farashin barar ruwa ya haura ₦500 a wasu unguwannin na Mina zuwa ₦700 a maimakon ₦200 zuwa 250 a baya. To gwamnatin jihar Nejan dai ta ce tana sani akan wannan matsala na ƙarancin ruwan, kuma tana ƙoƙarin shawo kan lamarin, in ji kwamishinan ma'aikatar ruwa na jihar Niger, Alhaji Yusuf Sulaiman.
Muna samun challenges na overhauling din machines mu, wani lokaci kuma muna samun challenges na jiran chemical a kawo, because muna dan saye-saye ne a jefi-jefi, but again cikin jira wani lokaci sai ta ɗauke mu kwanaki ma kafin ma trailer ta iya zuwa nan. Mun samu wannan mishkila, but importantly shi mai girma His Excellency ya ba mu approval na bulk purchase, wato mu sayi wuri ɗaya, gu ɗaya mu saya, so da Allah ba shi za mu yi ta ɗan amfani da su har kamar wata 3, 4. To Allah ya sa wannan ya faru. Yanzu ma da nake magana an sake mana kuɗi akan wannan. So mun trailer ɗin ma in Allah da yau dai za fara samun ruwa.
Kana nufin yau ɗin nan ma za a fara samun ruwa?
Za a fara samun ruwa. Kuma wajen samun ruwa kuma kaga yanayin mu ita ce in an sake za mu yi reservoirs ɗinmu muke ciccikawa.
Bayanai sun nuna hatta gidan gwamnatin Neja wahalar ruwan nan ya shafe shi, shi ma duk waccan matsalar da ta shafi wancan unguwanni shi ya kawo.
Ai gwamnati cikin garin ne. In da mun ware gwamnati daban, ai kaga wata tabana magana ce daban. Kuma shi mai girma shi yasa da muka samu matsalan wuta a Kwantagora a Suleja, ita mun yi wajen sati 2 an datse mana wuta. To in kuma ba wuta ba ruwa. Allah ya sa wannan ita ma mun sha kanta.
Fata dai samun mafita akan wannan matsala ta ƙarancin ruwan shan a birnin na Mina da ma wasu yankunan ƙananan hukumomi na jihar Niger da rahotanni suka nuna cewa sun dogara ne da rijiyoyi da kuma masu sana'ar sai da ruwan wajen samun ruwan da suke amfani da shi a al'amuran yau da kullum, kasancewar ruwan shine abokin rayuwa. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Mina a Najeriya.
Madalla a gaida Mustapha Nasiru Batsari, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
Za mu soma labarin wasannin mu na ranar yau da Super League Professional ta ƙwallon kafa ta jamhuriyar Nijar, inda ake mako na 14. Sahel Sporting Club ta babban birnin Yamai a Yamai tawa Olympic Football Club ta Yamai 1-0. AS Garde Nationale du Niger ta Yamai ta sha kashi a birnin Yamai ga hannu AS Police ta 'yan sanda da ci 2-0. AS Nigelec ta wutar lantarki ta sha kashi 0-1 hannu Union Sportive de la Gendarmerie Nationale a birnin Yamai. Duk da a birnin Yamai, AS Fan ta sojoji ta sha kashi 1-2 hannun AS Douanes ta Custom, sai AS Sonidep ta Man Peter ta sha kashi 0-1 a hannun Racing Bukoki ta birnin Yamai a Yamai. A birnin Tawa, Jeunesse Sport ta Tawa ta yi kunnan doki 0-0 da Akokana Football Club ta Arlit jihar Agades. Sport ta Zandar ta lakkaɗe Urana Football Club ta Arlit jihar Agades a birnin Zandar da ci 4-0. Idan muka dibi teburin wasannin ƙwallon ƙafa na Super League Professional
Ta Jamhuriyar Nijar ta farko da ita ce AS Nigelec da maki 33, ta biyu AS Douanes ta Kwastam da maki 25, ta uku AS Police ta 'yan sanda da maki 23. Idan muka leƙa can ƙasan teburin, ta 12 ita ce Racing Boukoki ta babban birnin Yamai da maki 14, sai ta 13 Urana Football Club ta Arlit jihar Agadas da maki 13. Kutal kuma ta baya ita ce Jeunesse Sport ta Tawa da maki 8 kawai. A ci gaba da wasannin ƙwallon ƙafa na kofin nahiyar Afirka karo na 33 da ke wakana yanzu haka ƙasar Kamaru, an yi wasannin 'yan 16 a jiya ko wucin da final tsakanin Gambia da ta kafa tarihi a karo na farko ta kai matsayin quarter final ko kuma quarter final na wasannin ƙwallon ƙafa na ƙasashen nahiyar Afirka bayan da ta karkare ƙasar Guinea Conakry da ci 1-0, yayin da ƙasar Kamaru mai masaukin baƙi da ƙyar da su goshi ta kwaɓe ƙasar Comoros da ci 2-1. Ƙasar ta Comoros ta yi fama da 'yan wasa da dama da ke ɗauke da cutar coronavirus, har ma da kocin na Comoros bai samu damar halartar wannan wasar ba ta jiya saboda yana ɗauke da cutar coronavirus. A yau Talata an kara ɗazu-ɗazun nan tsakanin ƙasar Senegal da Cape Verde, yayin da ake can ana bugawa duk da ajin 'yan 16 tsakanin ƙasar Morocco da Malawi. Ƙungiyoyin biyu sun kai wasan 'yan 16 bayan da Morocco ta wa Ghana 1-0, kamin tawa Comoros da ta shahe da ci 2-0. Kuma Morocco ta yi 2-2 da ƙasar Gabon a zagaye na farko, inda ta saka kwallaye biyar yayin da aka shata kwallaye biyu a raga. Morocco ta kammala zagaye na farko da nasarori biyu da kunnen doki ɗaya, inda Morocco ta kammala zagayen da maki 7. Ita ko ƙasar Malawi ta sha kashi 1-0 a hannun Guinea Conakry, kamin tawa ƙasar Zimbabwe 2-1, sai daga ƙarshe ta yi kunnen doki canjaras banza da banza da ƙasar Senegal. Malawi ta saka kwallaye guda biyu a raga yayin da aka shata so biyu a ragar. Haka zalika ta yi nasara so ɗaya da canjarasa so guda, inda Malawin ta karkare zagaye na farko da maki 4 wanda ba ta damar shiga layin 'yan 16. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma ga takaitattun labaran duniya.
To Maryam, a taƙaice, Amurka ta gargaɗi Rasha a yau Talata cewa za ta fuskanci takunkuman tattalin arziki masu tsauri cikin gaggawa idan ta kai mamaya fiye da irin yadda Moscow ɗin ta kai a yankin Crimea na Ukraine a shekarar 2014. Mun shirya mu aiwatar da takunkumai masu matuƙar muni da ba a aiwatar da su ba a shekarar 2014. Wani jami'in tsaron ƙasa yana faɗa wa manema labarai a Washington. Hakan na nufi ba za mu bi abubuwa a hankali kamar yadda aka yi a baya ba. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi Allah wadai da kisan da aka yi wa wata 'yar jarida a ranar Lahadi a ƙasar Mexico, mutum na uku cikin shekara guda kacal. An gano Lourdes Maldonado Lopez da aka harbe aka kashe a cikin mota a wajen gidanta a garin Tijuana da ke arewacin ƙasar. Kisan nata na zuwa ne kwanaki bayan da ta yi nasara a kotu akan Jaime Bonilla, mai kafa yada labarai da aka zaɓa a matsayin wakili na jam'iyyar shugaban ƙasar Andres Manuel Lopez Obrador. A ƙarshe, Koriya ta Arewa ta harba wasu makamai masu linzami guda biyu da sanyin safiyar yau Talata, a cewar sojojin Koriya ta Kudu. Gwajin makamai mai linzami karo na biyar da Pyongyang ɗin ta yi a sabuwar shekara. An harba makamai masu linzamin ne a wani yanki a cikin ƙasar, kana ya faɗi a gabashin gabar tekun Koriya, a cewar kamfanin dillancin labaran Koriya ta Kudu na Yonhap. Ma'aikatar sojan Koriya ta Kudu ta tabbatar da gwajin makama a cikin wani sako da ta aike wa Muryar Amurka. Tana mai cewa hukumomin na nan na gudanar da cikakken sharhi akan lamarin.
Masu sauraro, da takaitattun labaran muka kawo ƙarshen shirinmu na yau, sai kuma gobe da safe idan Allah ya kai mu za ku ji abokan aiki madauke da wani sabon shirin. Yanzu a madadin Baba Yakubu Makeri da ya taya na gabatar da shirin da Daniel Brown wanda ya haɗa shirin. Ni Maryam Dauda ke cewa ku huta lafiya.